Alhamdulillahi, saƙon jinjina zuwa ga ɗaya daga cikin mutanen da Allah ya azurta mu da su masu kishin talakawa a nan ƙasa tamu ta Najeriya, a nan gari namu na Kaduna, ma'ana fari mai farar aniya, wanda yadda jikin shi yake fari haka zuciyarsa take fara. Shi ne ɗan uwa mai albarka Alhaji Ofisa Usman Shugaba, wanda Allah ya azurta mu da shi a nan garin Kaduna a unguwa ta Ma'azu. Wanda wannan bawan Allah da kuka ga mun kafa hotunansa tare da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, security ne wanda Allah ya azurta mu da shi mai taimakon talakawa, mai tausayi, mai kuma ainihin amana. Domin amanarsa ce ta sa ya yi aiki da gwamnatin shugaba Buhari, shi ne babban security da ke tsayawa a bayan Aisha Buhari. Yanzu kuma gashi saboda kyawun zuciyarsa Allah ya kai shi da maƙamin da ya wuce na baya. Yanzu shi babban security ne da yake zama a bayan shugaban ƙasanmu Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙon godiya ne zuwa gare ka ya kai Alhaji Ofisa Usman Shugaba. Lallai al'umma suna yabawa da irin kyautatawan da kake musu, kuma Hausawa ma suna cewa yabon gwani ya zama dole. Yabon gwani ya zama menene? Ya zama dole. Kuma duk mutumin da ya aikata aikin alkhairi to ku gode masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa man sana'a ilaikumul ma'rufa, sai ce fa kafi'uhu. Duk wanda ya aikata muku kyakkyawan abu to ku saka mai. Haƙiƙanin gaskiya, wannan babban bawan Allah mai suna Usman Shugaba wanda yake nan garin Kaduna ya kyautata ma al'umma, kuma muna ji, muna kuma kan ji. Tun wancan tenuwa ya kyautata ma al'umma, wannan tenuwa ma yana kan kyautata ma al'umma. To sai muka yi amfani da wannan hadisi na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu yaba masa mu kuma kyautata masa ta hanyar da ya dace mu mu isar da saƙon al'umma. Wani zai iya ce wataƙila wannan bawan Allah ya ɗauki waɗansu kuɗaɗe ya baiwa mai ɓarota. A'a, ko naira ba ta taɓa haɗa ni tsakanina da shi ba. Hasali ma ban sani ba ko zai iya sani na a social media, amma ni dai na san shi, amma wataƙila bai san ni ba. To amma yanayin yadda mu malamai muke jin koken al'umma in sun shiga cikin damuwa, to haka kuma in wani ya kyautata musu haka muke samun labarai, waɗansu daga bakinsu, waɗansu kuma mu rinƙa ji a cikin gari. To duk mutumin da ya yi aiki na mai kyau to ka yaba mai, yaba mai da za ka yi shi zai sa ya ƙara zage damtse wurin aikata aikin alkhairi. To saboda haka muna yaba maka kuma muna maka addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare ka, maƙamin da ya fi haka Allah ya baka domin kyautata ma al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kake yi. Lallai wannan bawan Allah da kuke gani Usman Shugaba yakan wuce gaba don ganin ya taimaka ma ainihin talakawa ko kuma don ganin buƙatun talakawa yana cika. Ba shi da baƙin ciki, ba shi da rowa, ba shi da hassada, kuma al'umma gabaki ɗaya nashi ne. Irin wannan bawan Allah muke buƙata ya zama mana jagora a Najeriya, ya zama mana jagora a garuruwan musamman a nan garin Kaduna. Haƙiƙanin gaskiya Usman Shugaba wani mutum ne wanda in na gan shi ko na ji kyawawan ɗabi'un shi sai in tuna hadisin nan na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aikin shi ne kuma haka yake aikatawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa abligu hajata man la yastati'u iblaga hajatihi. Ku isar da buƙatan wanda bai da ikon isar da buƙatansa. Sai ce faman ablaga sultanan, wanda ya isar ma da shugaba hajata man la yastati'u iblagaha, buƙatan wanda bai da ikon ya isar da buƙatunsa, sabbata Allahu ta'ala qadamaihi ala sirati, Allah zai tabbatar da digadigansa akan sirati yawmal qiyamati, ran alƙiyama. To wannan bawan Allah Usman Shugaba yakan ɗauki ƙudurin al'umma ya kai gaba wurin na gaba da shi, baya hassada, baya munafunci, baya ƙeta, ya isar da saƙon al'umma da dama har su samu abin da suke muradi. To kaga irin wannan shugaban shi ne muke buƙata a ƙasashenmu, shi ne muke buƙata a garuruwanmu. Daga cikin abubuwan alkhairi wanda mun ji daga wurin ɗaiɗaikun al'umma da yawa wanda suke gaya mana abubuwan da yake aikatawa, wannan bawan Allahn Usman Shugaba ya saman ma matasa matasa mutum ɗai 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 mutum 500 ba tare da sun ba da ko sisi ba ayyukan yi, musamman akan abin da ya shafi harkar tsaro, abin da ya shafi 'yan sanda, sojoji, Air Force, Civil Defense, Land Army, duk wannan post ɗin sama da mutum 500 ya samar ma aiki a Najeriya nan ba tare da ya amsa ko sisinsu ba. Kuma wa'innan mutane kar ku ce yana nuna tribalism da consanguinity, har da ma waɗanda ba musulmai ba, saboda shi adali ne. Ba wai sai kana musulmi ne zai taimaka maka ba, a'a, ko kai ba musulmi ba ne zai taimaka maka. Sannan bacin haka, daga cikin ayyukan da yake yi na alkhairi, yakan ba matasa sana'a, ma'ana jari. Kuma kuɗin da yake ba matasa na jari ba irin kuɗin da in an baka a kuɗin cefane za su tafi ba ne, a'a, wanda in an baka da gasken jalin za ka yi, za ka iya riƙe kanka har ma ka riƙe waɗansu. Daga miliyan 1, miliyan 5, wallahi wannan bawan Allah har miliyan 10 yakan ɗauka ya bayar, ya ba matasa jali a cikin abin da Allah ya hore masa, a cikin abin da Allah ya hore masa. Bayan aikin gwamnati da yake, shi kanshi ɗan kasuwa ne, yana kasuwanci. Ba wai aikin gwamnati, kar ka ji an ce mutum ya ɗauki miliyan 10 ya bayar ka ce mai ɓarawo, ko ina ya samu kuɗin, ko albashin shi nawa ne. A'a, ba haka kawai Usman Shugaba ya zauna ba, yana harkar kasuwanci, wanda daga harkar kasuwancin shi yana samun incomes fiye da yadda kuke tunani. Bayan haka, wannan bawan Allah Usman Shugaba, ni kaina na sha ruwan borehole ɗin da ya gina ma al'umma. Yakan je unguwanni iri-iri, irin unguwar Ma'azu, Tudun Wada, Kabala, Kinkinau, Nasarawa, unguwar Sunusi, Badukko, wurare da dama da ka sani a cikin area nan, Sabon Tasha, duk yakan je ya gina wa mutane borehole domin a samu menene, ruwan sha. Daga cikin abubuwan alkhairan da yake yi, duk wasu gidajen marayu da ka sani da suke Kaduna da kewaye, to insha Allahu sun shaida da irin alkhairan da wannan bawan Allah shugaba yake yi. Kuma wannan aikin alkhairi muna yaba masa. Abin da yasa muke yaba masa kuma za mu ƙara yaba masa saboda mu ƙara mai ƙarfin gwiwa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana ku yi aikin a gani. Wasu za su ce to me yasa ayyukan da yake yi yana yin a bayyane ne ko yana yi dan riya ne? A'a, babu riya a ciki. Allah ne da kanshi yake faɗa, yake cewa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Allah ya ce ku dai yi aiki, in kun yi aiki fa sayarallahu amalakum, Allah zai ga aikin da kuka yi na alkhairi, wa rasuluhu, manzon Allah ma zai gani, wal mu'minuna, sannan muminai ma za su gani. Saboda haka aikin alkhairin da shi shugaba ya yi ne mutane suka gani suke yabawa, mu ma muka gani muke yabawa don ya ƙara akan ainihin aikin alkhairin da lillazina ahsanul husna wa ziyada, saboda a samu ƙari akan aikin alkhairin ne. Saboda haka muna roƙonka Allah ka tsawaita rayuwar wannan bawan Allah, ka ƙara mai ci gaba a rayuwarsa, ka ƙara raba shi daga sharrin maƙiya, alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daga cikin ayyukan alkhairin shi, yakan ainihin taimakawa matan aure da zawarawa da 'yan mata. Ya taimaka wasu in ba su da abin da za su yi kayan ɗaki, in aure ya taso ya taimaka ya bayar a yi musu kayan ɗaki. 'Yan matan da in su ma aurensu ya zo ba abin da za a sai wasu abubuwa na shirye-shiryen aure, su ma ya taimaka musu. Hakan nan zawarawan da mazajensu suka mutu ba abin da za a ci, yana kulawa da su da su da iyalansu. Da wannan kyakkyawan hali da wannan bawan Allah yake da shi, Allah ka tabbatar da shi, Allah kar ka canza shi akan wannan hali, Allah ka tabbatar da shi ila yawmil qiyamati. Sannan daga cikin abubuwan da wannan bawan Allah yake yi na alkhairi, yana ainihin kulawa ga ainihin dukkanin al'umman gundumarsa. Yanzu za ka je gundumarsa inda yake, ba za ka taɓa ji wani yana faɗin mummunan halin ainihin shugaba ba, ba za ka taɓa ji ba. Yana kulawa da haƙƙin kowa da kowa, yana kulawa. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mana shi, ya kuma ɗaukaka shi, ya kuma biya masa buƙatunsa na zahiri da na baɗini, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka muna maka fatan alkhairi shugaba, Allah ya tabbatar da kai akan wannan aiki da kake yi, Allah kuma ya tsare ka, wannan muƙami da ka samu Allah ya raba ka da hau, Allah ya raba ka da sharrin maƙiya, Allah ya sa yadda ka fara shi lafiya ka gama lafiya. Lallai al'umma suna godiya, saƙon al'umma ne daga gare mu zuwa gare ka mu isar da lallai abubuwan da kake mutane suna jin daɗi, kuma Allah yana jin daɗi, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin daɗi.
Domin Annabi yana cewa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akihi. Allah na cikin taimakon bawa matuƙar bawa na taimakawa ɗan uwansa. To wannan taimako da kake bayarwa, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.